إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد أحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yanzu yammaci ne na Litinin wadda ta daidai da 19 ga watan Ramadan, hijira da shekara 1439, daidai da 4 ga watan Jun shekara ta 2018. Wannan shi ne darasi na 274 daga cikin jerin giyar darussa na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye da saurare daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiyya, makarantar da babban malamin mu Sheikh Abu Abdurrahman Albani, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 31 a suratul Nisa. A yanzu za mu tashi aya ta 32. Ala bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. Allah Maɗaukakin sarki ce wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Wala tatamannaw, ku musulmi kada ku yi buri, kada ku yi fatan samun wani abu wanda Allah ya fifita sashen ku wato akan sashi. Wala tatamannaw, kada ku yi buri, kada ku buraci samun ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, abin da Allah madaukakin sarki ya fifita sashen ku akan sashi da wannan abu, kada ku buraci wannan abu. Dukkanin malaman tafsiri, a fara tun daga kan al-Imam tabari Ibn Jarir da al-Imam al-Baghawi da Ibn al-Arabi da Ibn Atiyya da babban malami al-Imam Abu Abdullahi al-Qurtubi da Ibn Kathir da malaman wannan zamani da suka yi rubutu a tafsiri irin su al-Imam Ibn Ashur a cikin littafin shi At-Tahrir wa Tanwir, dukkansu a ƙarƙashin wannan aya suna ambaton wani hadisi wanda al-Imam Ahmad da al-Imam Tirmidhi suka ruwaita daga Mujahid, daga sahabiya uwar muminai Ummu Salama, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yarda. Ummu Salama ta ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, yaghzur rijalu wala naghzu. Me yasa ne maza suke zuwa jihadi, suke fita fagen daga, mu kuwa mata gashi ba ma fita jihadi, ba ma zuwa yaƙi? Ma'ana yanzu kenan an fifita maza da fita jihadi da samun darajar jihadi akan mata. Sannan ta ce walana nisful mirath. Sannan me yasa ne aka bambanta gadon mu da na maza? Mu muna da rabi na abin da 'ya'ya maza wato asalin suke da kaso biyu a cikin shi. Me yasa ne maza aka fifita su da fita jihadi, sannan aka fifita su da ɗiban kaso biyu na abin da mace za ta gada? Sai suka ce fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka, wala tatamannaw, wato ku musulmi kada ku riƙa burin, kada ku riƙa fatan, kada ku fifita maza akan ku da shi. To sai dai wannan hadisi kuma bai tabbata ba, tare da malaman tafsirin can da muka ambata duka sun ambaci hadisin, amma hadisi ne wanda yake mai rauni, saboda malamai suka ce hadisin mursali ne, yana daga cikin marasil na Mujahid ibn Jabr. Tare da cewa malaman tafsiri sun ambaci hadisin, amma baya nufin hadisin ya tabbata, hadisin bai tabbata ba, kuma hadisin ba shi zai zama dalilin saukar ayar ba. Don ai in kuka lura da lafazin hadisin da lafazin ayar, ai akwai bambanci. Hadithin Ummu Salama ce ta ce yaghzu rijal wala naghzu. Me yasa maza suke zuwa jihadi, mu ma mu ba mu zuwa? Kaga yanzu lafazin ya kamata kenan in har ayar nan ta sauka saboda wannan hadithin ne, to sai zan an samu dacewar lafazin ayar da hadithin. Amma sai aka ce wala tatamannau, ku maza, ku mutane, ku musulmi, kada ku riƙa burin samun abin da Allah ya fifita sashen ku akan sashen shi. Sai ya zama lafazin ayar lafazi ne na lafazi ne na mata. Don haka malamai su da kansu bayan sun ambaci wannan hadisi, in ka ɗauki misalin al-Imam at-Tabari da ya tashi sai ya ce wa zukira, an ba da labari, anna zalika, wannan ayar, nazala fi nisa'in tamannaina manazilar rijali. Aya ce da ta sauka game da wasu mata waɗanda suka yi buri, suka yi fatan ina ma su samu matsayi irin na maza, ina ma darajarsu ta kai irin ta maza, kasansu na gado ya zama irin na maza, matsayinsu da falalarsu ya zan irin ta maza. Ina fata an fahimta. Wa an yakuna lahunna ma lahum, ya zan abin da yake tabbata ga maza na gado da daraja da falala shi ma zai tabbata a gare su. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya cewa wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Ku musulmi ku daina buri, ku daina samun wato fatan samun wani abu wanda Allah ya fifita sashen ku akan sashi. Wani sashi Allah madaukakin sarki ya fifita wani da ilimi, wani sashi Allah ya fifita wani sashi da shi ta hanyar kuɗi, wani da mulki. To ku kada ku riƙa buri na samun abin.
Nasib din shine al-thawab ko kuma hazzun wa thawab, wato suna da rabo na lada, suna da kaso min maktasabu, na abin da suka aikata. Walin nisa'i nasibun min maktasabna, su ma mataye suna da lada game da abin da suka aikata, ma'ana abin da mata suka aikata wanda yake bance su. Jihadi, to kowanne yana da lada daidai da gwargwadon aikin shi. Was'alullaha min fadlihi, ku roƙi wato falala, ku roƙi falala a wurin Allah, wato ku nemi ɗaukaka da falala a wurin Allah ba a wurin wani Allah ba. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance masani ne game da komi, babu wani abu da yake koyuwa a gare shi. Malamai suka ce idan ka lura da tsari da sunnar Allah a cikin bayan shi, za ka ga Allah Maɗaukakin sarki bai yi bayan shi a yanayi guda ba, bai daidaita su akan komi ba, ya yi su wasu masu kuɗi, wasu talakawa, wasu malamai, wasu akasin haka, wasu masu mulki, wasu mabiya, wasu masu kyau, wasu akasin haka. Wannan yana daga cikin sunnar Allah. In har ka tabbatar da haka, to sai ka gane cewa ashe akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yakan fifita su sama da wasu. Waɗanda aka fifita, kai da aka fifita wani sama da kai, kada ka yi fatan samun irin wannan abu da Allah ya fifita wani a kanka da shi, don samun fatan samun wannan yana iya kai ka zuwa ga kulli ko hassada ko kiyayya ko gaba da juna. Ba laifi ba ne ka yi fatan ka samu wani abu na alkhairi da ya samu wanda yake aikin alkhairi da shi, amma in dai abu zalla ne na duniya, to matuƙar ya zan za ka yi fatan samun wannan abun, to lallai zai iya haifar maka da kiyayya ko gaba, ko ya haifar da kiyayya da gaba a tsakanin. Malamai suka ce kaga 'yan adam sukan samu fifiko a tsakaninsu ta fuskar abin da ya shafi rai, wato ɗabi'u da halaye da mu'amala. Sannan sukan samu fifiko game da abin da ya shafi jiki, wani mai ƙarfi, wani mara ƙarfi, wani mai kyau, wani mummuna. Sannan sukan samu fifiko ta abin da ya shafi ɗabi'a ta waje. Wani Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dukiya, wani talaka ne, wani Allah ya ba shi ‘ya'ya, wani bai taɓa samun ɗa ba. Waɗannan abubuwan da su Allah yakan fifita wasu akan wasu. To Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya yana kwaban wato muminai kada su riƙa guratar samun abin da Allah Maɗaukakin sarki ya fifita wasu da shi akan wasu, don hakan shi zai kai su ga hassada wa juna da ƙulla gaba da ƙiyayya wa juna. Wannan ayar ko kaɗan ba ta cin karo da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithi da Annabi ya ce la hasada illa fi ithnatayn, rajulun atahu Allahu al-Qur'an fa huwa yaqdi bihi, wa rajulun atahu Allahu malan fa huwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar. Don wannan hadithin kalli neman Allah ya baka wani abu ne da ya bai wa wani, wanda wannan wani ya tsayu da aikata alkhairi game da wannan abun, sai ka buraci kai ma Allah ya baka dan ka tsayu da alkhairi irin wanda wani ya tsayu da aikata shi. Dan haka suka ce ko kaɗan babu cin karo tsakanin ita wannan aya da wancan wato asalin hadisi. Wancan hadisi da muka ambata na Ummu Salama, tare da raunin hadisin da yawancin malamai sun riƙa ambatan shi ƙarƙashin dalilin saukar wannan aya, amma malamai suka ce gaskiya ba daidai ba ne, don shi hadisin ai bai tabbata ba. Hadisi ko in bai tabbata ba to ba a gina hukunci a kan shi. Mafi karanci sai ka ce hadisin in har ana lura da isnadin shi to zuwa ga tabi'i Mujahid to ya tabbata, amma a Samu dace. Allah madaukakin sarki a aya ta 33 sai ya ce:
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل
Wal aqrabuna, ko abin da dangin shi mafiya kusanci da shi suka mutu suka bari. Malamai suka ce lafazin wali kullin, kullu din da aka shigar da lamul jarri a cikinta tare da tanwini, suka ce wannan tanwini, wato faduwar wasali, suna kiran shi da tanwinul iwadi anil kalima, wato tanwini ne da ake kawo shi a madadin kalma da ake gogewa. Wali kullin, kowanne daga cikinsu, ai maza da mata, an fahimta jama'a, ai wali kulli wahidin min adh-dhakari wal untha, kowanne daga cikin wato maza da kowace daga cikin mata, mun sanya mishi, ja'alna, mun sanya mishi mawaliya, waɗanda za su ci gadon shi, wato dangin shi na kusa waɗanda za su ci gadon shi, mimma taraka alwalidani wal aqrabun, cikin abin da iyaye biyu suka mutu suka bari na dukiya, da kuma abin da dangin shi mafiya kusanci suka mutu suka bari na dukiya. Kaga in an lura da wali kullin din, sai ya zan wali kullin a nan yana iya ɗaukar mace da namiji. Ina fata mun fahimta. Kaga wannan yayi daidai da faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa kullun atawhu dakhirin, ai wa kullu wahidin ko wa kullu ahadin, sai ya zama wannan tanwinin an kawo shi ne don ya zama madadin wata kalma da aka ɗage ta aka goge ta. Ina fata an fahimta. Allah madaukakin sarki ya ce wali kullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun, kowanne daga cikin mazaje da mata mun sanya mishi mawaliya, wato magada waɗanda za su ci gadon shi, mimma taraka alwalidani wal aqrabun, cikin abin da iyaye uwa da uba suka mutu suka bari, haka nan cikin abin da dangin shi mafiya kusanci suka mutu suka bari, wato asalin na gado kenan. Wato kowanne daga cikin maza yana da waɗanda za su ci gadon shi, haka nan mata suna da waɗanda za su ci gadon su, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara a cikin.
Suka ce wannan al'amari haka abin yake a farkon musulunci. Idan ya zama akwai muhalafa tsakanin wannan kabila da wancan, akwai alaƙa ta taimakekeniya tsakanin wancan iyali da wancan, tsakanin wancan mutumi da wancan, to idan ɗaya daga cikinsu ya mutu, to ɗayan zai gaji ɗayan. Haka abin yake a farkon musulunci. To sai daga baya Allah Maɗaukakin sarki sai ya share wannan hukunci. A da yadda ake gado ta fuskar nasaba, to haka nan ana gado ta sanadin al-muhalafa, wato alkawali na taimakekeniya. Don haka dukkan wanda kuka yi alkawali da shi na za ka taimake shi, zai taimake ka. To a farkon musulunci in ka mutu zai gaje ka, haka shi ma in ya mutu kai za ka gaje shi. Ina fata mun fahimta. Don haka suka ce thumma kana dhalika fi ibtida'i al-islam thumma nusikha ba'da dhalika. Wato a da haka al'amarin yake, ya zan akwai gado a tsakanin waɗanda suka yi alƙawari na taimakekeniya da juna, ma'ana kana tawarufu bil halif ko bil hilf, akwai gado tsakanin waɗanda suka kulla alaƙar taimakekeniya da juna a farkon musulunci. To daga baya sai aka shafe wannan hukuncin, sai ya zanki fahimta. Malamai suka ce al-Imam Bukhari ya rawaita hadisi daga sahabi Abdullahi dan Abbas fi qawlihi, game da faɗin Allah madaukakin sarki, wallazina aqadat aymanukum, waɗanda rantsuwoyi da alƙawula da kuka yi a tsakaninku ya kullu. Wannan muhajiri al-ansari, sai ya zan idan ansari ya mutu muhajiri zai gaje shi, duna zawi rahimahu, duna zawi rahimihi, wato zai gaje shi ko da ba shi da alaka da shi ta fuskar dangantaka. Me yasa zai gaje shi? Ibn Abbas ya ce lil ukhuwati allati akha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bainahum, saboda ɗan uwantakar da annabi ya kulla a tsakaninsu. Kusa a sa'ad da aka yi hijira zuwa Madina, sai annabi ya kulla alaƙar ‘yan uwantaka tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka waɗanda suke muhajiru ne. Don haka annabi sai ya kulla alaƙar ‘yan uwantaka tsakanin wani da wani, wani riƙe hannun wani ka tafi da shi, cikin ɗan uwanka ne. Shi sa in ba manta ba, daga cikin mutanen Madina wanda annabi ya kulla alaƙar ‘yan uwantaka da su, kaga su wancan sahabi Abu Qatada, kaga mutumin Madina ne. Allah annabi sai ya kulla alaƙar ‘yan uwantaka da shi da Salman al-Farisi. Dan haka ɗan uwan shi ne, dan haka zai shiga gidan shi a koyaushe. To a wannan lokaci sai ya zan idan mutumin Madina ya rasu, sai mutumin Makka ya gaje shi. Haka idan mutumin Makka ya rasu, sai mutumin Madina ya gaje shi. Shine akwai gadayya, wannan ya gaji wannan, wato saboda ‘yan uwantakar da annabi ya kulla a tsakaninsu. Haka abin yake a farkon al'amari. Ibn Abbas ya ce falamma nazalat wa likullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun. A sa'ad da wannan aya ta sauka, kowanne daga cikin mazaje da mataye mun sanya mishi waɗanda za su gaje shi cikin abin da iyaye da dangi mafiya kusanci suka mutu suka bari. A Lokacin da wannan aya ta sauka, nusikhat, sai ta shafe wancan hukuncin na gado tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka ta sanadin 'yan uwantaka. An fahimta, jama'a? Thumma qala, sai Ibnu Abbas ya ce, faɗin Allah da ya ce wallazina aqadat aymanukum, waɗannan waɗanda kuka ƙulla alaƙar taimakekeniya da ku da su, wato alaƙar alƙawari da ke tsakaninku ya ƙullu, alaƙar taimakon juna ya ƙullu a tsakaninku, fa'atuhum nasibahum, to sai ku ba su nasu rabon. To tunda an shafe hukuncin ɗan uwa ya gaji ɗan uwa, wato ɗan uwa da Annabi ya kulla alaƙa da su tsakanin muhajirai da ansar, sai Ibnu Abbas ya fassara ma'anar allazina aqadat aymanukum, wato ku ba su nasu rabon, ba na gado ba. Sai ce ai minan nasri wal rifada wal nasiha, sai ku ba su nasu rabon na wato taimako. In suna da buƙatar taimako, ku taimaka musu, ba wai nasu kaso na gado ba, don ai an soke hukuncin gado tsakanin yan uwantakar muhajir da ansar. Ina fata mun fahimta. Don haka sai ku ba su nasu kason na taimako, nasu rabon na ku taimaka musu in suna da buƙatar taimako, warrifada, da goya musu baya a cikin abin da suke a kai na gaskiya. Afka musu, to in kana da wani abu da za ka taimake su da shi, ka kai musu agaji. In abokinka ne yana neman wani taimako, ka taimake shi. In yar shi zai aurar, ka taimake shi. In kaza, ka taimake shi. Amma gado, to wannan kam aya ta soke wannan hukuncin. Ina fatan mun fahimta. Wannan yana daga cikin hukunce-hukunce waɗanda aka shafe su a cikin musulunci. Wannan yana nuna maka irin hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riska na haɗa ‘yan uwantaka tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Sai zan wannan ‘yan uwantaka ta yi tasiri ƙwarai da gaske, tasiri ta fuskar taimakawa juna, tasiri ta fuskar haɗuwa don ciyar da addinin musulunci gaba, tasiri ta fuskar rage matsaloli da zai iya faruwa a tsakanin wata al'umma da ta taru a wuri guda. Don duk al'ummar da ta taru a wuri guda, to in ba ta ɗauki wato sashenta a matsayin 'yan uwa ga sashe ba, to akwai matsala da in ta taso za ta iya watsa su ta hargitsa su. Wannan yana daga cikin hikimar wato da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin abubuwa na farko-farko da ya yi a farkon hijirar shi zuwa Madina, shine sai ya kulla alaƙar 'yan uwantaka al-muhajiruna wal ansar. Wannan 'yan uwantaka ta yi tasiri ƙwarai da gaske, don 'yan uwantaka ce da a tarihi ba a taɓa ganin wani alƙalami na tarihi da ya ruwaito tasirin 'yan uwantaka irin wannan ba. Ina fata an fahimta. 'Yan uwantaka ta kai mutumin Madina zai raba gidan shi ya baiwa muhajir rabi, ya raba shagon shi ya bashi rabi, ya sanya shi ya duba wata daga cikin matayen shi wacce ta yi mishi, Ya sake ta in ta yi idda, sai ba shi dama ya tafi ya aure ta. Wannan tasirin yan uwantaka kenan. Shi yasa a sa'ad da annabi ya rasu, ai an yi zama a Thaqifa, a anguwar kabilar Banu Sa'ida, game da ayyana wane ne zai zama shugaba bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yake a cikin al'amari da harkar abin da ya shafi shugabanci akwai shugunci jama'a. Kanku a haɗe, kuna nan tare, in ba ku yi a hankali ba al'amarin shugabanci sai ya raba ku. Addinin ku ɗaya, aƙidar ku ɗaya, alƙiblar ku ɗaya, komi na ku ɗaya, amma al'amarin shugabanci sai ya watsa al'amarin ku in ba ku yi a hankali ba. Duk imanin wasu ba su kai imanin sahabban annabi ba, amma annabi na rasuwa sai aka taru aka yi zama a rumfar kabilar Banu Sa'ida, muhajirai a gefe, ansar a gefe, tare ku dubi da ‘yan uwantakar nan da ke tsakaninsu. Amma waɗannan sai suka ce minna amirun wa fikum amirun, don haka mu a cikinmu akwai shugaba, kuma a cikinku akwai shugaba, don haka shugabanni biyu. Sahabban annabi ke. Aka tattauna, aka tattauna, daga ƙarke saboda tasirin wannan ‘yan uwantakar, suna da jin juna, suna da ƙaunar juna, suna girmama juna, suna mutunta juna, ba su ƙaryata juna ko wulaƙanta juna. A sa'ad da wani cikinsu ya miƙe ya ce a ayaji annabi ya ce shugabanni suna fitowa ne daga cikin Ƙuraishawa, dukkansu da su muhajiruna da ansar sai suka ce sun ji sun yadda. Nan take suka yadda aka yi wa sayyidina Abubakar mubaya a matsayin shi na shugaba. Ne wanda yake nuna mana wannan abin da ya faru na sauƙi da aka samu game da ayyana shugaba bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, sauƙi da aka samu, wallahu a'lam, yana da alaƙa da irin yan uwantakar da ke tsakanin almuhajiruna wal ansar. Shikenan sai aka zauna lafiya, dukkan su suka yi wa Abubakar mubaya. Da Umar ya rasu aka yi mishi mubaya. To yan uwantaka tsakanin musulmi tana da matuƙar muhimmanci jama'a. Shi yasa a cikin hadisi annabi yake cewa wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayan Allah ƴan uwan juna. Me yasa annabi ya faɗi wannan? Ya faɗi wannan ne sakamakon wasu abubuwa da ya gabatar. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba zai cuce shi ba, la yadhlimu wala yakhzuluhu wala kaza wala kaza, kada ya cuce shi, kada ya zalunce shi. Annabi ya ce ai ku musulmi ne ɗan uwan juna, ku zama bayan Allah ɗan uwan juna. A cikin Alƙur'ani suratul Hujurat, wanda duk musulmin yau suna da buƙatar nazarin wannan sura da sakonnin da Allah Maɗaukakin sarki ya zuba a cikinta. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, muminai ƴan uwan juna ne. In matsala ta faru a tsakaninku fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu a tsakanin ƴan uwanku, ku yi sulhu a tsakanin ƴan uwanku. Innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu a tsakanin ƴan uwan junanku. Yanzu wannan ayar Allah da mu'minai yake, duk wani mai imani ya shiga, ɗan uwanka mai imani da kake kallon shi a matsayin matsala, yanzu Allah ne yake umurtar ka da kai sulhu da shi, kai sulhu da shi, ɗan uwanka ne.
To wannan an ɗage shi, an shafe wannan hukunci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Lallai Allah ya kasance mai shaida ne akan komi, ana duk abin da kuka yi Allah Maɗaukakin sarki yana sane kuma zai muku shaida akan haka. A aya ta 34 Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع، فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, mazaje su ne waɗanda suke tsaye, waɗanda suke shugabanni, waɗanda suke kula, waɗanda suke da kulawa akan mata. Ma'ana ar-rijalu, su mazaje, qawwamuna 'ala nisa, su ne waɗanda suke tsayuwa da shugabanci da jagoranci 'ala nisa'i akan mata. Malamai suka ce ma'anar wannan, namiji shi ke tsaye da shugabanci da jagoranci akan mace, don haka shi ne shugabanta, wa huwa ra'isuha, namiji shi.